Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last classes namu mun yi ta magana akan division of two digit by one digit numbers without remainder da kuma with remainder. So yau muna so mu yi division of three digit by one digit numbers without remainder. Kamar yadda kuke gani, three digit number ne za ka yi dividing da one digit number kuma ba tare da an samu remainder ba. So za mu yi shi a irin wannan form ɗin ne. Wannan shi an riga da an baka shi a division form, so ba ruwanka da wani canji, amma wannan ba mu ba. So dole mu mai da shi kalan wannan division form ɗin. So in za mu saka shi a wannan form ɗin, wannan shine dividend ɗinmu yana ciki, divisor ɗin kuma shine yake waje. To sai ka ɗau namba na farko ka yi dividing da divisor naka, sai ka ce 3 divided by 2, wato uku ka kasa shi gida biyu, kaga ɗaya, biyu, uku. Idan ka ce ka kasa shi gida biyu, kaga sau ɗaya zai kasu, zai rage ɗaya. Ɗaya, biyu, ka cire ɗaya ko? Kaga ya rage ɗaya. To ya kasu sau ɗaya, sai ba ruwanka da wanda ya rage, zai za ka samu shi. So sai ka ce 1 times 2, ka yi multiplying back. 1 times 2, kaga kana da 2. Sai ka yi subtracting 3 minus 2, a cikin uku ka cire biyu kenan, kaga ɗaya. Kaga remainder mu ya fito a nan ko? To sai mu ci gaba. Yanzu muna nan 1 divided by 2, kaga ba zai yiwu ba. To sai ka duba kaga akwai number a gaba, akwai number, akwai 1, sai mu sauko da shi. Kaga 1 ɗinmu ya sauko, kaga yanzu ya zama 11. So sai mu ce 11 divided by 2, 11 ka kasa shi gida biyu, kaga biyar kenan. So yanzu sai ka yi multiplying back, 5 times 2, biyar sau biyu kenan, kaga ya da maka da 10 ko? So sai ka yi subtracting saboda mu samu remainder. So idan ka yi subtracting yanzu nan wajen 1 minus 0 ya baka nawa? 1. Sannan 1 minus 1 ya baka 0. So a taƙaice nan muna da 1 kenan. A cikin 11 ka cire 10 ya baka ɗaya. So 1 divided by 2, kun ga shi ma ba zai yiwu ba. Sai mu duba mu ga akwai number a gaba, sai mu sauko da shi. So muka sauko da wannan 2 ɗin, kaga ya zama 12. Sai mu sake cewa 12 divided by 2, 12 ka kasa shi gida biyu, kaga kana da shida. Sai ka ce 6 times 2, kaga shi ma zai baka 12. Sai ka yi subtracting, kaga muna da 0. So wannan a taƙaice shine division ɗin wannan number ɗin. Wannan kaga ba tare da mun samu wani remainder ba, remainder ka 0 ne, babu remainder. So yanzu therefore answer ka na wannan division ɗin, 312 divided by 2 is equals to answer ka na nan 156. So shine answer wannan division ɗin. So sai mu je question na biyu. Shi kuma aka ce divide 156 by 3. Kaga shi ma za mu sa shi a kalan wannan form ɗin, 156 divided by 3. Kaga abin da ya kamata mu fara yi, number na farko nan za ka ɗauka, sai ka yi dividing da divisor ɗinka. 1 divided by 3, kaga ba zai yiwu ba. Ɗaya ka kasa shi gida uku ba zai yiwu ba. To sai ka yi attaching da number na gaba idan ba zai yiwu ba. Kaga ya zama 15. So sai mu ce 15 divided by 3, 15 ka kasa shi gida uku, kaga zai baka biyar kenan. So sai ka yi multiplying back, 5 times 3, ka kana da 15 ɗinka. Sai ka yi subtracting, 15 minus 15 kuma kaga ya zama 0. So 0 divided by 3 kuma shi ma ba zai yiwu ba. Sai mu duba mu ga tunda akwai number a gaba, kaga sai mu sako da shi. So nan ya zama 6. Kaga sai mu ce 6 divided by 3, wato shida, kaga nan biyar ne, ka kawo nan shida. In ka kasa nan uku, can ma uku, kaga ya kasu kashi biyu kenan, nan uku, can ma uku. So kaga in ya kasu kashi biyu, nan kana da 2. Sai ka ce 2 times 3 ɗinka 6. Idan kai subtracting, kaga ya zama 0, ba remainder kenan. So therefore division ɗinmu na nan 156 divided by 3 is equals to me? 52. Answer ka shine wannan, remainder ka shine wannan. Amma yanzu wannan dama mara remainder muke yi, so ba za a samu remainder ba. So wannan dai a taƙaice shine yadda ake kallon wannan division ɗin. Sai wannan question na ukun kuma za mu bar muku shi ku gwada, ku ajiye mana answer ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗin ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku sharing. Mun gode.